Yau assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kutubar mu, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da mutum Allah tabbata akan Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ɗan uwa, a yau muna rana ta 14 tun bayan faɗa tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗina wanda aka sa masa laƙabi da suna At-Tufanul Aqsa. Saboda wannan faɗar, babban abin da yasa ake yin ta, ana yin ta ne akan Masjidul Aqsa, wato masallacin Qudus. A ɗayan ɓangare, kamar yadda muka sani, Isra'ila tana samun goyon bayan ƙasashen Turawa kafirai ‘yan uwanta. Suna ba ta taimako mara iyaka a daidai lokacin da Falastinawa su kuma suke fama su kaɗai, babu wanda yake kai musu agaji, hatta na abinci ko abin sha ko magani. Tun da aka fara wannan faɗar, ƙwaya ɗaya ta masara ko ta gero ba ta shiga wannan yankin ba. Haka na ruwa, wuta an yanke. Sa'an nan su waɗannan abokan gaba, Yahudawan Isra'ila, suna nan suna shilla musu makamai masu linzami, suna rusa musu gina-ginai, suna ƙona su, abin da ɗan adam mai tausayi ba zai iya kallon wannan al'amari. Ko ji a kunne ɗan adam bai buƙatar jin irin wannan al'amari. Misali guda ɗaya kawai shine asibitin wanda yake ana kiransa Al'amdani, asibitin Amdani, wanda kwana 3 da suka gabata ƙasar Isra'ila ta jefo makami mai linzami a kan wannan asibiti, wanda dalilin haka aka samu waɗanda suka yi shahada a wannan asibitin sama da mutum 500 a lokaci guda. Sama da mutum 500. Waɗansu ɗaruruwa kuma suna nan da raunuka iri daban-daban. Na ga wani ɗan jarida a wannan lokacin yake bayanin cewa duk wanda yake ya san cewa yana da raunin zuciya, to kada ya kalli wannan suran da za a nuna. Ya ce ba za ka iya ganin gawa guda ɗaya cikakka ba. Duk gawan da ka gani, makami ya yi rugurugu da wannan gawan, sai dai ka ga hannu, ka ga kai, ka ga wani ɗan sashi na jikin ɗan adam, amma ka ga gawa cikakka ga ta nan babu. Da haka ɗan uwa, hatta masu kare haƙƙin ɗan adam waɗanda suke ba musulmai ba sun tausaya wa waɗannan bayin Allah. Suna ba da labarin cewa a kowace sa'a guda ɗaya Isra'ila tana kashe Falasɗinawa sama da 14 a kowace sa'a tun kwana 14 nan da aka fara. Wannan alal aƙalla kenan. Gidaje ko manya-manyan gidajen da Isra'ila ta rusa, gidaje 17,000, manya-manyan gidaje, ƙananan gidaje kuma sun kai gidaje 87,000. Banda makarantu, banda asibitoci, banda kasuwanni, banda wuraren hada-hada na al'umma. Unguwa. Sa'annan kuma al'amari a kowane lokaci yana ƙara muni. Su wa'annan mutane suna ƙara faɗawa cikin tsaka mai wuya, saboda Barazanar da suke fuskanta daga yunwa da ƙishirwa da cututtuka, rashin samun agaji na magunguna. Maza da mata, manya da ƙanana suna nan suna kira, ina shugabannin musulunci, ina malaman addinin musulunci, ina masu jihadi, ina jaruman addinin musulunci, su kawo mana ɗauki, su zo su kuɓutar da mu. Amma abu mamaki ‘yan uwa, shiru inda muka yi, wato kai ka ce gaba ɗayan mu gawawwaki ne. Ko shiru inda gawarwaki suke yi bai ɗara shiru inda al'ummar musulmai suke yi ba. An gane ko? Me yasa ba za mu amsa ba? Me yasa ƙasashen musulunci da musulmai ba a kai musu ɗauki ba, ba a kai musu agaji ba? Amsar guda ɗaya ce, ita ce tsoro. Kowa yana tsoron mutuwa, kowa yana tsoron mutuwa. Ita kuwa mutuwa ba a taɓa ganin wanda ya ji tsoron ta ya tsira ba. Ko akwai wanda ya ji tsoron mutuwa ya tsira? Allah ya ce a duk inda kuke a duniyar nan sai mutuwa ta kai inda kuke. Ko da kun kai kun shiga benaye waɗanda aka ɗaga su har suka taɓa sararin samaniya. Kai hasili ma a lokacin ka fi kusa da mutuwa, ko ba haka ba? Mala'ikan ɗaukar mutuwa ai ba a ƙasa yake ba, a can sama yake, ko ba haka ba? Zuwa yake. Idan ka tafi sama ka ƙara kusantuwa inda mala'ikan mutuwa yake. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku zama tamkar waɗanda suke kafirai mana. Su kafirai idan aka je jihadi aka kashe mutane su ce, ah, mun gaya musu kada su je, da ba su je ba da ba su mutu ba. Allah ya ce a daina kwatanta mutuwa da wani sababi daga cikin sabubba. Ita mutuwa daga Allah take zuwa. Ka gaya musu idan suna ganin haka ne to su tunkuɗe wa kansu mutuwa ma, su hana kansu mutuwa. Da haka wajibi ne kai a matsayinka na musulmi ka yi imanin cewa idan lokacin mutuwarka ta zo za ka mutu, idan ko lokacin mutuwarka ba ta zo ba, ba za ka iya mutuwa ba. An gane ko? Kun ga duk yadda ake ruwan bamabamai akan Gaza, akwai wani gida mutane a tare a cikin wannan gidan. Tunda Allah bai kaddara kwanan sun ƙare ba, Isra'ila ta je ko kuma bai guda biyu, amma dukkan su ba su kashe ba. Ajali bai yi ba. To da haka yan uwa mu daina tsoron mutuwa. Wallahi kuwa mutuwa a ta hanyar Allah daraja ce, babu daraja sama da ita. Shi yasa ma Allah ya ce kada ku zata waɗanda suka mutu a tafarkin Allah su ɗin matattu ne. A'a, Allah ya ce su rayayyu ne. Suna nan a wurin Ubangijinsu yana arzuta su da abinci da abin sha. Suna farin ciki a yanayin da suke a ciki. Suna jin daɗin wannan zaman da suke yi. Suna wa ‘yan uwansu kuma waɗanda ba su samu shahada ba, suna musu albishirin cewa ku yi maza ku je ku samu shahada, ku zo ku samu irin jin daɗin da muke ciki. An gane ko? To sa'an nan kuma ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya mutu bai yi jihadi ba, bai raya wa ransa kuma yana son yin jihadi ba, wannan mutumin ya mutu yana da ɗabi'a ta munafurci. Ya mutu bai yi jihadi ba, sa'an nan kuma bai raya wa ransa yana sha'awar jihadi ba, wannan mutumin annabi ya ce yana da aƙida ta munafurci a cikin zuciyarsa. Yan uwa, tsoron mutuwa da ragon shi ba da iya abu ba, ba ta dace da dukkan wani musulmi ba. Allah ya ce kada ku raunana, kada ku gajiya wurin neman wa'annan abokan gaba, ku yaƙe su a duk inda suka shiga. Idan kuna jin raɗaɗin abin da suke muku nasara da harbin bindiga da makamantansu, to su ma ai jiki ne. Ya za a yi kafiri ya fi ka jarumta? Sa'an nan kuma kuna Fatan samu a wurin Allah abin da su ba sa fatan samun wannan. Su gaba ɗaya faɗan da suke yi akan duniya. Kai kuma mumini kana faɗa akan in ma ka rayu, ka rayu da daraja da matsayi da ɗaukaka da izza da buwaya, idan ko ka mutu ka yi mutuwar shahada, gaba ta kai ka. To ya za a yi kuma kai da kake da ɓangarori guda biyu, ɓangarori biyu na samun nasara, ko ina ka je nasara ka samu, shi ko ɓangare ɗaya yake da shi, ya za a iya fi ka jarumta? Addinin mu addini ne na jihadi, an gina shi akan jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi, ya fita da kansa ya je jihadi, sa'an nan kuma ya yi umarni a yi jihadi. Annabi da kansa ya yi burin ya yi shahada. Dan uwa, a cikin da sahun gaba saboda masu kowa. Annabi ya yi burin ya yi shahada, kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da ba don na rantse da Allah da raina ke hannunsa, da ba don waɗansu mazaje muminai waɗanda ba sa iya rabuwa da ni ba, sa'an nan kuma ni kuma ba zan iya ɗaukar nauyinsu gaba ɗaya na tafi yaƙi tare da su ba. Annabi ce to babu wani yaƙi wanda za a je, ƙaramin yaƙi ko babban yaƙi, ba ce ina tare da mayaƙa a wannan tafiya. Annabi ya ce sa'an nan kuma na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, na so da a ce a kashe ni a tafarkin Allah, sa'an nan Allah ya sake rayar da ni, a sake kashe ni, Allah ya sake rayar da ni, a kashe ni, a sake rayar da ni, a kashe ni. Annabi ce na so da na samu wannan. Hadisai da ayoyin da suke kwaɗaitarwa akan jihadi suna da tsananin yawa, nan gaba insha Allah za mu karanta su. Amma a yanzu abin da muke bayani shine wato tashin hankalin da muke a ciki yana da girman gaske. Wayannan Yahudawa ba sa fahimtar kowane yare in ba yaren yaƙi ba. Ba abin da za a musu magana da shi su ji in ba an bige su ba. Da haka wajibi ne akan al'ummar musulmai su yi tanadi na yaƙi a duk inda suke a cikin duniya. Saboda wannan abin da muke gani yana faruwa ba mu san iya inda zai tsaya ba. Muna ganin kamar yana faruwa a Gabas ta Tsakiya, a yankin Falasɗinu, to wallahi yana iya kurarowa ya zo har nan inda muke. Kada mu zauna abun ya zo mana ba zata, gara mu kwana cikin shirin. A duk lokacin da abun ya taho inda muke, zai tarar da mu a shirye muke. Muna shaidawa Allah subhanahu wataala wallahi ba ma tsoron mutuwa. A yanzu haka muna nesa da inda wannan al'amarin ke faruwa, ba mu iya maganin komai. Don haka addu'o'inmu su rinka zuwa wurin waɗannan ‘yan uwanmu, mu rinka addu'o'i dare da rana saboda neman Allah subhanahu wata'ala ya fitar da su a cikin wannan yanayin da suke a ciki. Allah ya yaye musu wannan bala'i, sa'an nan kuma faɗan nan da ta kunno Allah subhanahu wata'ala ya ba musulunci nasara. Idan muna yawaita addu'a, insha Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu, ya ƙara musu tsoro a cikin zukatansu. Kun san mutane ne matsorata sosai. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin sa cikin Alƙur'ani. Za su yi taron dangi su gaya wa juna cewa ku fito ku yi yaƙi, idan ma an kore ku sai dai a kore mu gaba ɗaya. Allah ya ce amma ni Allah na shaida ƙarya suke yi. Idan aka kori ƴan uwansu ba za su iya fita tare da su ba. Idan aka yaƙe su ba za su iya zuwa su taimaka musu da wannan yaƙin ba. Idan ko sun je juya baya za su yi, guduwa za su yi. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki yana duk mutumin da yake alfahari da kayan faɗansa, yana tinƙaho, yana nuna wa duniya shi yana da ƙarfi, to Allah zai karya shi. Ya ba mu labarin mutanen Makka lokacin da suka fito za su tafi Badar, suna alfahari, suna tinƙaho da makamansu da yawansu. Shaiɗan ya zo ya mara musu baya, yana ce musu babu wanda zai rinjaya ku a yau, ni ina tare da ku. A lokacin da aka je aka fara gwabzawa, shaiɗan da ya ga mala'iku suna saukowa, ya ce ni na ga abin da ba ku gani, ni ina tsoron Allah, na rabu da ku, ba ruwana da ku. Ko wannan ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko yau da safe sanda matekin jirgi ya sauko daga Amerika wanda ya kawo makamai a cikin Isra'ila. Duk yawan makaman nan da suka tattara, sai su sa rana za mu shiga Gaza, su sake ɗagawa, su sa su sake ɗagawa, har yanzu ba su shiga ba. Juma'a na ta wuce na gaya muku ina fatan ina addu'a su shiga Gaza nan. Amma har yanzu sun kasa shiga, har yanzu ana nan ana ƙara kawo makamai da sojoji. Saboda tsananin tsoro, mutanen Gaza Falastinawa su nawa ne? Irin waɗannan makaman da aka taro ya kai inda su maza ne, jarumai ne, da tuntuni sun auka wa Gaza da yaƙi. Me kake tunanin inda an ba Falastinawa waɗannan makaman? Da Isra'ila ba za ta yi kwana ɗaya ba wallahi. To shi yasa ba su yarda da a kafa wa ƙasar Falastinu ƙasa mai zaman kanta. Ba za su yarda ba. Da zarar Falastinawa suka samu ‘yancin kansu, to Isra'ila ta tashi aiki. To amma dai abin da muke sani, muka tabbatar akwai tsoro da fargaba a cikin zukatansu a yanzu nan. Ka kalli fuskokin sojojinsu, kaga sojojin ɗagutu, shedan ke jagorantar su. Akwai tsoro da fargaba, ba su san abin da zai faru da su ba. Don haka mu ci gaba da addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala zai ba musulunci nasara insha Allah. Kuma insha Allah Allah ya kawo ƙarshen ƙasar Isra'ila da ma ƙasar Amerika da waɗanda suke goyon bayan su gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ɗauka musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill.